Nan da kuka gani, Isa ne ya fito bangar siyasa, ma'ana Isa Ali Pantami.
Ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Don haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, "Ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu." Gome ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. So idan haka ne, ta za a guda? Amma wai duk wanda yake ga tsaftarsa ta yi tsanani da ya fi ƙarfin ya zo kusa da abin, to zai zauna wanda yake bai da tsaftan ya shugabance shi, ya kuma watsa barna da zalunci, kuma babu yadda ya iya.
Shi ne ya fito bangar siyasa shekarun baya da suka wuce, ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka. Kuma shi yau gashi yana neman gwamna. Amma a lokacin can da ya wannan aikin hayye ma PDP addu'a, Allahumma haidina PDP, Allahumma kaza PDP kafura. Time ɗin da ya wannan lokacin yana cikin yunwa da talauci. Amma tun daga Buhari ya zo ya ɗauko shi ya zama minista, ya san daɗin kuɗin gwamnati, ya san daɗin haƙƙin talakawa. Yau gashi ya fito ya tara karuwai, ya tara 'yan daudu, ya tara 'yan iska, ya tara 'yan shalisho da 'yan ƙwaya. An zauna ana mashi kiɗa yana rawa, ana algafarta malam, malam kayi rawa da malum malum, yana ta keta rawa. Ya ce wai an ga wannan rawan daga cikin hadisi, Bani Isra'ila kaza kaza. Ita siyasa dama haka ta zo. Me yasa mutane suke ƙarya, suke rashin jin tsoron Allah saboda buƙatar duniya? Al'ummar da ake kashewa Zamfara, Katsina, Sokoto da yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabas, yadda ake wa mutane yankan rago, by nothing ake kashe mutane. A matsayinka na malamin addini wanda da ka tsaya a ƙalar Allahu ƙala Rasulullahi ɗinka da ya fi maka amfani, don babu abun da kake nema duniya wanda Allah bai ma ba na ni'ima. Amma gashi da kai ake tafiya da 'ya'yan mutane ake tara karuwai da 'yan daudu, ana maka rawa ta kiɗan nanaye, kana rawa da malum malum. Gaskiya malam, ya kamata wallahi wanda ya baka shawara ka fito wannan takara.